Za ku ji cewa daidai lokacin da mai girma Dr. Nasiru Gawuna tare da mai girma Murtala Garo ke matsayin kwashe kwana ɗaya a matsayin gwamnan Kano na gaskiya wanda ba ƙuri'ar sata ko ɗaya, bare alƙaliya ta gani ta sa guduma. Yanzu haka ɗan majalisar tarayya Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya fara zuwa da gargaɗi da kashedi ga ma'aikatan Kano masu iko da faɗa cewa a gaggauta abu a hankali, a lura, a sa nutsuwa, kada a kuskura ko da wasa ko da sani su ba da kai a haɗa baki da su ai watan gaririya da kuɗin Kanawa. Idan ba haka ba, su sani cewa duk abin da lauje ya ɗebo ciyawa ne idan suka zo. Haka su ma bankuna, ya ce hankalin mai saran kaba ya koma garina, su kiyaye gwamnatin riƙon ƙarya, kada su kuskura ko da wasa su ba ta bashi, idan ba haka ba jiki magayi shan taba ɗan koyo. Yanzu daga Honorable Musa.
To, saƙon yau shine muna godiya kuma muna gaya wa magoya baya, in Allah iya da duk abin da za su faɗa na appeal ko Supreme za mu yi nasara in Allah iya da. Na biyu, mun samu labari yanzu cewar a jiya sun yi meeting, an ɗauki bococi guda na biliyan 6 wanda za a ɗauko tsohon aikin gwamnan Kano Sanata Rabiu Kwankwaso da niyyar a gyara shi, a yi masa approval, inda nan ne za a samu abubuwa masu kauri wanda za a yi kusan kashi maraba bisa zargina, wanda kuma dama sun yi kirari ta hannun jami'an su cewar a nemo makudan kuɗi don a tafi gurin masu shari'a. To mu mun yarda da Allah, ba kuɗi ne ke ba mu nasara ba, addu'a. Amma ina jan hankali da bankuna, musamman bankuna, lokacin da aka ce mai girma gwamna ya an ce ba mu ne akai ba, amma yana da wa'adi na wata 3 suka daina ba da komai, kamar inda sabon gwamna ya ba da gargaɗi. To mu ma muna ba da shawara da gargaɗi ga bankuna, idan muka ga irin wayannan bococi, idan Allah ya kawo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo, za a duba kuka da kansu. Wannan shawara ce da kuma gargaɗi. Ko ma'aikata su ma in an kawo su duba su ga meye dalilin yin wannan abu, tunda mutane gashi an ba da biliyan 2 na shugaban kasa ba a siyo hatsi an raba ba. Idan abu za a siyo a ba mutane, wannan ba mu da damuwa, amma in dai magana ce ta tsohon aiki dan a samu alwajudu ai abin da ake so, to za mu zuba ido kuma za mu riƙa gani kuma za mu riƙa lissafawa. Wannan shine a taƙaice. To mu ma yau saura wata 3 za mu duba daga jiya ga boca ina aka ba da ita kuma me ya faru. Wannan shine abin da yake akwai, domin namu ba za mu yi irin nasu ba daga zuwa mu rushe abubuwa, a'a, za a bincika.
Kuma kuna da ma'aikatan ku da suke kawo muku sirri kenan a cikin ma'aikatan nasu?
A wannan kuma soja malamin kansa, ba zan faɗi wannan ba. Idan ina ba da shawara da gargaɗi. Wannan abin da aka ware na biliyan 6 za a ɗebo waɗannan bococi, mun sani, kuma in hali yayi ma za mu fito mu faɗi kaɗan daga cikin aikin da kuma bococin, wanda ba shi jama'ar Kano suke buƙata ba, buƙata suke a taimake su tunda akwai kuɗi. Kar ai amfani dan biyan buƙata. Ni yanzu ma kira nake yi, in an gama Supreme Court, daga kan Kwankwaso zuwa su Abba Gida Gida da duk yaransa, duk su dawo mu karɓe su, a zo a ci gaba da tafiya. Ba wata matsala ce ni a gurina ba, bana gaba ko rigima da kowa. Ni dai a tsari na, in an samu dama a taimaki al'umma, ko shi da Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo, abinda nake cewa tun da Allah ya tabbatar musu, to idan sun hau kan kujera su duba masoya, a taimaka al'umma, a taimaka talaka, a dawo da kasuwanci da komai, mutane su ji daɗi a jihar Kano. Wannan shine roƙona.
Amma dai tukunyan nan da kace sai ka doke ta, amma za ka haƙura ta sha ko ta tsallake?
Ai wannan kuma sai an yi Supreme Court an gama. Wannan labarin yana nan babu canzawa daram.